Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Erik ten Hag, ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar, wato Casemiro, ya samu rauni a satin da ya gabata, wanda hakan ya sa kuma bai fafata wasan da Manchester ɗin ta doke Liverpool da ci 4-3 ba a gasar cin kofin ƙalubale da suka fafata a yammacin jiya a filin wasa na Old Trafford. Kocin tawagar 'yan wasan ƙasar Brazil ne dai ya bayyana hakan bayan da ya sanar da 'yan wasan da za su wakilci ƙasar tasa ta Brazil a wasannin sada zumunta da za su fafata da ƙasashen Spaniya da Ingila. Ya bayyana cewa ɗan wasa Casemiro ya samu rauni, kuma ana fatan ɗan wasan ba zai fafata wasannin guda biyu da Brazil za ta fafata ba. Sai dai kocin na Manchester United kuma bai bayyana cewa ɗan wasan zai dawo ba bayan an kammala wasannin ƙasashe da za a yi a sati mai kamawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma tana fatan 'yan wasannin ta guda biyu, wato ɗan wasan baya Eder Militao da kuma mai tsaron raga Courtois, za su dawo a wasannin da za ta fafata a nan gaba. Kuma kocin ƙungiyar, wato Carlo Ancelotti, yana fatan 'yan wasannin nasa guda biyu za su murmure kafin wasan kofin zakarun Turai da za su fafata da Manchester City a nan gaba kaɗan. 'Yan wasannin guda biyu dukkanin sun yi doguwar jinya a farkon wannan kakar, inda suka samu jinya, suka tafi jinya ta kusan watanni takwas takwas, kuma sun dawo tuni sun fara ɗaukar horo. Real Madrid tana fatan 'yan wasannin nata za su dawo kafin ta fuskanci Manchester City a wasan farko da su fafata a filin wasa na Santiago Bernabeu. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya samu nasarar lashe wasanni guda 200 a tarihin zamansa a Real Madrid, bayan da a wannan satin ƙungiyar tasa ta samu nasara a wasannin da ta fafata na La Liga. Kawai yanzu dai Carlo Ancelotti ya fafata wasanni guda 277 kuma ya lashe wasanni guda 200 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ita ce har yanzu take zawarcin ɗan wasan gaban Manchester United, wato Mason Greenwood, wanda a yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta ƙasar ta Spaniya. Ƙungiyoyin Barcelona da Real Madrid da ita kanta Getafe su ne suke zawarcin ɗan wasan, wanda ake sa ran Manchester United za ta siyar da shi a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan da ya koma ƙasar Spaniya da buga wasa ne bayan da wata kotu a Ingila ta wanke shi sakamakon zargin fyaɗe da cin zarafin budurwarsa da aka yi masa. Kuma Manchester United ta bayyana cewa ɗan wasan ba zai sake buga mata wasa ba, kuma ta bayar da aronsa a ƙasar Spaniya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Yau kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce take sa ran za ta iya biyan fam miliyan 60 domin sayan ɗan wasan gaban Real Madrid, wato Ibrahim Diaz ɗan ƙasar Morocco, wanda a satin da ya gabata ta tabbatar cewa zai buga ƙasar Morocco wasannin da za su fafata ne a nan gaba. Ɗan wasan dai yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da suke taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa idan har ta samu tayi mai kyau, za ta iya sayar da shi ga ƙungiyar da ta kawo wannan tayin. A wasannin da aka fafata kuma a gasar Premier Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United ta doke Kano Pillars da ci 2-1, sai Rivers United ta doke Heartland da ci 1 mai ban haushi, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors ta doke suka da Sunshine suka tashi kowace ƙungiya tana nema, sai Bendel Insurance ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United da ci 4 mai ban haushi, sai kuma Enugu Rangers da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars da ci 2-1, sai kuma Enyimba ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger United, Niger Tornadoes da ci 3-1, sai kuma Gombe United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United sun tashi kowace ƙungiya tana da ci 1, sai kuma Katsina United ta doke Plateau United da ci 2-1, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lagos ta doke Kwara United da ci 2 mai ban haushi, sai kuma Shooting Stars ita ma ta doke Remo Stars da ci 2 mai ban haushi. Ƙarshen labarin kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.